Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘Yar Bariki, kashi na 7. ‘Yan biyu suna da shekaru 6 a duniya, hakanan suna aji 1 a primary, yayin da Hindatu ke nursery 2. Ya Abdullah kuwa lokacin yana primary 6 ne aka yi auren Hamza. Ni kuwa a lokacin shekaru na 8 a duniya ina aji 3 na primary. Ran da ya Hamza ya tare a gidansa har 'yan walima ne saboda murna, domin ya takura min. Na wahala sosai a zaman yaya Hamza a gida, duk da cewar bani da wayo, amma alƙawari ne sanda muka haɗu sai ya murɗe min kunne na. Gashi san ba shi da fara'a, akwai sanda ya aike ni na zuwa domin mama ta hana na shiga ɓangaren su, shi ko ya ce sai na je na ɗauko mishi canvas ɗinsa. Ba tsoro na ce mishi ni ba zan je ba, mama ta hana ni shiga ɗakin su. Ranar sai da na gwammaci kiɗa da karatu. Haka ya kama ni ya zaro belt ya dinga jibgata kamar ya samu wata babban mace. Saboda azaba ko tashi ban iya yi ba daga gurin, sai da mai gadi ya ɗauke ni cak ya kai wa mamani. A can ma sai da mama ta ƙara babbage bakina sakamakon Allah ya san da na dinga jero masa. Tun daga wannan ranar koya ne wa Hamza laifi, ko da a ce ban yi ba ma, to sai ya kama ni ya mora da duka. A lokacin kuma Nura da Usman ba sa ƙasar, Abba ya biya musu kuɗi suna London sun tafi karatu. Tun ina nursery amma har na yi wayo na shiga primary ba su dawo ba, Allah ni kaɗai san abin da suke shukawa. Ko da a ce twins sun min laifi, nakan kama su na jibge su a hanyar zuwa makarantar mu, domin makaranta ɗaya ake kai mu. Haka zan hora su a mota, ko da Malam Nasir ya min magana sai dai na zumburi baki na ce ya rabu da ni tunda bai san abin da suke yi min ba. Haka idan muka da za su sanar da uwarsu, ko da ina ƙuriyar ɗakin mama haka za ta shigo har ɗakin ta jibge ni. Gobe idan muka koma sai na ƙara. Ya Abdullahi ya tsani wannan rashin jin nawa, domin haka Allah ya ni bana so a taka uwata. A gabansa a mota zan jibgi yan biyu, bai isa ya hana ni ba, don ko ya hana ni ma ba zan ji ba. Sannan baya son a taɓa lafiyata tun ina yarinya. Haka zai ta lallaɓa ni domin ya san na fi su gaskiya, ni ce sama da su amma ba sa bani girma. Allah ya ni mace mai son girma tun ma kafin na zama wata cikakkiyar budurwa. Tun ina da ƙananan shekaru na so matsanar Abba, ganin yadda yake buɗe wa mamma wuta ba tare da ta mishi wani laifi ba. Ya sha cewa wai yaran ta ba su da tarbiyya, ta ƙara gyara tarbiyyar su, tunda bani da tausayi nake iya kama ƙanina na jibge su. Mama tana jin ciwon faracin Abba, sai dai kawai ta bashi haƙuri akan ba zai ƙara faruwa ba. Auren da Hamza ya shine kawo mini kwanciyar hankali kaɗan a gida, domin duk sanda ya zo idan har za mu haɗu ban tsira ba. A wannan lokacin ne Abba da Raliya tafiya Saudiya ta tashi. Aka shirya tafiya har da yaranta. A lokacin ne kuma ne ta kuka ina ƙorafin Abba bai taɓa kai ni ba. Na mama ta hau min faɗa ta ce na rufe bakina domin koya na Abdullah bai taɓa ƙetarewa zuwa Saudiya balantana kuma ni. Haka na ta yin fushi, a ƙarshe na je na samu Abba ba tare da sanin mama ba. A falo na same shi kaɗai. Roƙonsa na shiga yi akan ya tafi da ni, sai dai haƙuri ya dinga bani akan cewa ni ma zan je wata rana. Duk da ƙarancin shekaru na amma na yi baƙin cikin haka. Ga twins nan sai aikin yi min gwalo suke yi. Babu yadda na iya, haka suka fice akan idanuwanmu. Sai da suka yi sati 2 suka yi waya za su dawo. Mama bata damu ba, ta shirya abinci ta jira akan dining table ɗin sashen Abba bayan an gyara sashen gaba ɗaya. Na kalli jerin kulolin da aka ajiye na ja tsaki cike da baƙin cikin wannan rashin damuwa da mama ba ta yi da irin cin kashin da ake mata da kuma bambancin da ake nuna mata. Dabara ta faɗo min. Da karya Abdullah na buɗe na fito office pins guda 4 kafin na tafi a guje na koma sashen Abba. Mama na kwala min kira tana tambayar ina na nufa, sai dai ban ko saurare ta ba. Haka na je na samu kujerun da Raliya da yaran ta suka mayar kamar gado na caccaka kafin na kwashe da dariya. Ina hanya ta fitowa daga ɗakin muka ci karo da Abdullah. Rara ya watsa min kafin ya tambaye ni abin da na yi da office pin ɗinsa. A zatona bai gani ba, sai dai bayyana daga falo a lokacin na fito daga ɗakin shi ya shiga, yana shiga tare da wasu sun zube a ƙasa. Na nuna mishi ban yi komai ba, ya ce ƙarya nake yi. Wani ya sanya na fashewa da kuka domin a iya sanin da ne baya son ganin hawaye na. Nan fa haurar rashi na yana jan hannuna muka koma ɗakinsa ya bani alawa. A zuciyata banda Allah Allah da nake yi na ga dawo wasu bana komai. Ai fa wajen magariba sai ga sun shigo. Na yan Raliya da suka zo tare su gida ya kace mai da ihu da murna, cikin su har da Hamza da matarsa Zakiya. Sai wajen bayan isha'i kowa ya watse. Yan biyu da kuma Hindu sun ƙara murjewa abinsu. Da a ce sun fi ni kyau da na sha haushi a lokacin, don har kallo na suke suna min gwalo. Na tabbatar sai sun dinga mamakin yadda nake wani irin murmushi ga wani ladabi da na so mai wa Raliya. Ni ce har da zuwa sashin sa na durƙusa ina mata sanin da zuwa. Ita kanta ta yi mamaki, sai dai ta amsa tana dariyar mugunta. Ni ma ficewa ne ina tawo dariyar muguntar. Misalin ƙarfe 9 na dare aka yi zaman cin abinci. Sai na tabbatar da kujerun da ban sanya alluran nan ba, nan Mamma da Abdullah suka zauna. Hakan Abba ya zauna a wurin da ya saba zama domin wuri ɗaya ne kaɗai nashi. Ni ma na ja na zauna don na fi kowa zumuɗin a zo a ci. Abba ya dube ni. Taslim, tashi maza ki je kira maman. Bai ƙarasa ba sai ga sun shigo.
Raliya sai wani shan kamshi take, ita ala dole an zama hajiya. Abin da ya fi min daɗi a lokacin bai wuce ita ce ta soma zama ba. Sai ta sanya ƙara ta miƙe tsaye tana so sama zaunanta. Abba da mama suna tambayar ta ko lafiya, su ma 'yan biyu suka zauna har da Hindu. Ako Hindu ta canya ihu kuka, 'yan biyu ma haka. Raliya ta fusata ta hau duba kujerun, aiko sai aka fito da allura. Nan ta ajiye su akan tebur. Dukkanin muka kalla, ciki har da ni. Ban sanya aka yi ba sai na ji na saki wata irin dariya. Abba ya buga tebur a fusace. Waye da wannan aikin? Ke kuma yar iska shine har da dariya ko? Mama a sanye ta ce, wallahi ban sani ba doctor. Taslim ke ce ko? Ta jefo min tambaya, ya Abdullah kawai harara ta yake. Ba ni bace ba ni ma. Kin taka zaka zanki. Munafancin da uwarki ta koya miki shine zaki rinka yi ki raina matata ko? To yau zaki gane shayi ruwa ne. Amma ko Maryam kin bani mamaki. Sai ka ce wata jahila har kewa yaranki irin wannan tarbiyyar ɓatacciya? Me yake so ki koya wa yarana ne? Ban san lokacin da na miƙe ba. Abba, ba fa laifin mama ba ne ba. Kada ka yi mata faɗa. Mari na ji don kuma Raliya ta rufe ni da duka, Abba na cewa, kin ga irin tarbiyyar ko? Wallahi ki dai Maryam kin cuce ni. Mama miƙewa ta yi a fusace ta bar falon. Na tabbatar haushi na take ji. Ya Abdallah ma ya bi ta. Raliya ta ɗauki allurar nan ta tsikara min, ina ihu ina kuka. Sai ta gaji dan kanta da jibgata sannan ta saki ni, Abba bai ce mata komai ba. Haka na fice ina kuka, sai dai ina shiga na tarar da mama ita ma tana kuka. Wani ne silar shanya nawa kuka? Na ƙarasa na durƙusa a gefe. Ya zan yi da ke Taslim? A shekarunki a ce ko tara baki cika ba, amma kin san kiwa mutum irin wannan muguntar? Waye ya sa ki? Ashe haka zaki ci gaba da janyo min magana da kuma ci min mutunci? Gaba ɗaya sai hankali na ya tashi. Muka yi ta ba mamma haƙuri, a nan ta gargaɗi ni kada na koma. Sai da muka wuni cir ya Abdullah baya min magana don tsabar haushi na da yake ji. Haka nan a ƙarshe ya sako. Daga nan sai muka koma kamar baya. Sai dai abin da Raliya ta min ya sanya na sa a raina cewa sai na sa an jibgi yan biyu a makaranta. Na fito homework ɗinsu a jaka na cusa a tawa jakar. Da yake na san antin su muguwa ce, dole za ta dake su. Ako a ranar sai da aka zane su, don har muka bar makaranta suna kuka suna Allah ya isa. Bani ƙyata dariyar mugunta a motar, ban ce uffan ba. Sai da muka zo gida na fito musu na basu. Aka kai tsaye wajen mama suka je suka gaya mata. Mama ba ta taɓa duka na ba sai ranar. Kulu ce ta ƙwace ni daga hannunta da ƙyar domin ranta ya yi mugun ɓaci. Kwanci tashi babu ya wurin Ubangiji, aka yi fari gobe tsimma na cika shekaru 10 a duniya. Zuwa lokacin na gallabi rayuwar Raliya domin matuƙar ta min abu akan 'ya'yanta nake hucewa. Ta mama tana ɓacin rai ta koma yin nasiha, amma a banza wai man kare. Wata rana Asabar ina nan zaune tare da Gwaggo Hajara lokacin mun kai musu ziyara an yi hutu. Kamar daga sama na ji sallama yaya Abdallah. Rara ya soma mako mini kafin kuma ya kama kunne na ya murɗa. Tunda nake da yayana bai taɓa yi min abin da na ji zafi ba sai ranar. Ihu nake yi wanda hakan ya shigo da Gwaggo Hajara da ke ɗakinta. Ta raka mishi tsawa kafin ya hankaɗe na baya ina kuka. Menene haka Abdallah? Me taimaka? Yana wuce ya ce, duk wata matsala da mama take shiga Taslim tana da kamasho a ciki. Yanzu gashi nan kin ja malam yayi fushi ya ce ta zauna a gida har sai ya nemi abam ya ji abin da yake faruwa a zaman sulhu. Ga mama nan sai kuka take, ni kan ban taɓa ganin yarinya irin ki duk irin kwabar da. Kalalla dakata, menene faru da addan Maryam din? Gwaggo Hajara ta yi tambayar da bata sani ba. Abdallah bai ce komai ba ya fice. Sai ni na labarta mata komai ina kuka, na ƙara da cewa in dai man ba za ta koma ba to ni ma babu inda zan ci, anan zan zauna a wurinta. Gwaggo Hajara bata ce min komai ba sai jinjina halin zurfin ciki irin na mama da take yi. Cikin ɓacin rai take faɗin. Ba dan ma dai so gaman jini ba ne? Manyan mutane nawa ne a ƙauyen suka nemi auren Maryam ba su samu ba, Allah ya sai ta zaman birnin Kano. Muna ganin abin kamar wasa sai gashi hutunmu da zamu yi na sati ɗaya aka zaure yana ƙarewa. Direban mu ya zo na malam ya ce babu inda mama za ta je sai Abba ya tako da kanshi an yi magana. Ni ko a jikina dan da asar rana ne ma ba zan koma ba sai da mama ta buɗe mota, dama cike take da haushi na na tuna mata asirin take riƙe da shi. Baby ta numfasa ta dubi ƙwayar idon Haris. Ban taɓa ganin mace mai matuƙar son mijinta kamar mama ba. Duk da wannan wahalar take sha a wajen Abba bai sanya ta tsane shi ba. Kullum cikin fatansa da daidai take yi. Haka muka koma muka batta. Abba kuwa har muka kwana 3 bai ma san ba tare da mama muka koma ba. Kwanan mu 3 da dawowa kuma ya bar garin zuwa Mina don yin wani aiki da ya shafi likitanci. Wannan abu ya ƙona mana rai. Kullum sai mun yi waya da mamma har na so mu damuwa. Na yi da na sanin zamanta a gida. Kula ita ce za ta yi ta rarrashi na tana ban baki. Ita ta zame mana tamkar madadin mama. Ita ce take mana girki da komai na gyare-gyare. Dattijuwa ce sosai, za ta yi shekaru 40. Ya Abdallah ya fi ni kewar mamma saboda tsananin shakuwar da ya da ita.
Don kuwa mama a lokacin da ta haifi Abdullah ta ɗauki san duniya ta ɗora mishi, musamman ma ta shafa shekaru 3 ba ta haihu ba. Sai ta ɗauka shi kaɗai ne rabanta a duniya. Sau da yawa sai su kashe su binne, ina can ina harkata ban san suna yi ba. Wata rana ma sai dai ina gefe na riƙa jiyo dariyarsa idan ina assignment. Ranar wata Laraba ina zaune a cikin garden ɗinmu ina game da wayata da mama ta siya ma. Allah ya ni mace ce ni mai son game. Haka nan ban fiye son kaya masu nauyi ba gaskiya. Lokacin ina sanye ne da riga da wando marasa nauyi yan kanti, shekaru na 13 a lokacin. Kaga kenan ban zama wata cikakkiyar budurwa ta a zo a gani ba. Hankali na gaba ɗaya raja akan wayata, babu zato sai na ji hannu yana shafa ni. A firgice na wurgar da wayar ina miƙewa zaune da kwance da ni akan lela. Tsananin tsoro da mamaki da kuma rawar jikin da nake yi ne yasa na kasa cewa komai. Ba kowa ba ne illa Usman. Kallo ɗaya tabbatar min cewa a buge yake, yana dariya irin ta maye ya ce, "Hey you girl, menene na ja da baya? Ke kanwa ki a gare ni, to menene a ciki?" Ya faɗa yana ƙoƙarin nufo ni, na tsoro wayata na arce a guje. Ina zuwa falo ne arba da yaya Abdullah wanda ke shirin fita, hannunsa riƙe da ruwan swan. Na rungume shi ina rawar jiki, ya ɗago na tsorace yana fito ido. "Ke, menene haka?" Ni haɗi yawo ban iya cewa komai ba, ya daka min tsawa. "Ba kya ji na, me aka yi miki?" Na tsorata da yanayinsa duk da ƙanƙantar shekaru na ya Abdullah, wato 16. Ya riga ya girme ni, babba ne a kaina. Ga mamaki na sai na kasa faɗa mishi abin da ya girgiza ni. Ƙadangare ne ya biyo ni. Tsaki ya ja kafin ya ture ni na faɗin, "Banza kawai." Haka ya fice wasa. Rana haka na wani suƙuƙu, ban san Usman cikakken ɗan iska ba ne sai ranar. Duk wani kuzari ba ni da shi. Abin da nake ji a bakin ƙawayena suna cewa iskanci ne sai ma'aurata ke yau gashi a kaina. Haka da na dinga kiyayewa, ban ƙara bari mun yi arba da Usman ba balle Nura. Kwanan Abba 3 muka gan shi ya dawo. Washe gari da safe ya fice, ba mu san inda ya nufa ba. Cikin ikon Allah washe garin ranar da muka gan shi ya fita da safen sai gashi Mamma ta dawo da Gwaggo Hajara. Ihun murna muka dinga yi muna tsalle, Mamma ita kanta ta yi farin cikin ganin mu. Babu laifi, Abba ya sauya don har girkin Mama ta karɓa. Wani ya ɗaga wa Raliya hankali sosai, ashe sanyi da muka ga ta yi mana don ta ga Abba baya shiga sabgan mu ne. Da ta ga Abba yanzu har girki ya ba Mamma sai hankalinta ya ƙara tashi. Nan kuma ta da masifarta. Sai ta kintaci Mamma ta shirya za ta fita, sai ta hana mukulli ta ce ai motocin gaba ɗaya babu mai. Haka nan Mamma take haƙura ta koma. Sau ɗaya ta taɓa yin zuciya ta hau mashin domin a lokacin babu a daidaita. Da Abba ya ganta a ranar saura ƙiris ya sake ta, Allah ne ya taƙaita. Bayan shekara 15, ina da shekaru 17 a duniya. Na zama cikakkiyar budurwa kuma alhamdulillah sai Allah ya bani wani irin farin jini. Maza da mata a makarantar mu suna ƙaunata, a gida kuwa har doka mama ta samu akan ba ruwana da shiga sashen matan Nura da Usman. Don kuwa a nan gidan suka tare kowannensa da matarsa. Su ma matan irin gogaggun nan ne kamar su. Haka nan ta sanya min dokar fita da hijabi ko kuma sanya abayoyi tun da ya takula manyan kaya ba sa min. Duka daga ni manyan kaya na irin su atamfa da leshi yawanci sai dai anko ko kuma na ɗinka don wata sha'awa. Ya Abdallah baya garin gaba ɗaya, yana can ƙasa waje yana karatunsa, shekarunsa 3 kenan. Ya zama na bai fi saura shekara kaɗan ya dawo ba. Twins kuma su ma sun girma, faɗa dai yana nan tsakanina da Hamida, musamman cacar baki. Wata rana har da duka, babu abin da aka fasa. Dama dama Hindu ita ce bana tunanin za ta ɗauki ɗabi'un uwarta. Ta fi su haƙuri sannan ta kasance marar hayaniya. A makaranta ina ganin sharholiyar da Hamida ke yi, duk abin da ya haɗa da raye-raye da kule-kulen maza babu wanda ba ta cusa kanta a ciki. Hamid dai ya wuce boarding school, wannan nisa ba zan ce ga halin da yake ciki ba. Baby ta ƙara gyara zama tana yamutsa fuska saboda gajiyar da hannunta ya soma yi. "Sorry," Haris ya furta cike da kulawa. Abin da dai bai taɓa yi ba kenan a rayuwar shi. Hakan sai ya sanya ta yi murmushi, shi ma ya mai mata da martani yana mai basarwa ta hanyar shafa sumarsa. Ta ciji leɓɓanta na ƙasa mai nuni da abin da za ta faɗa akwai ciwo. A wannan lokacin ne Allah ya kawo ƙarshen zaman Mamma da Abba. Ya Abdullah yana can wata duniya san bai san abin da yake wakana ba. Wata ranar Juma'a da yamma na dawo daga gidan Waziri inda na kai ziyara ga Aminiya ta Juwairiya. Misalin ƙarfe 5 da mintuna ne direba ya faka. Na fito ina duban wasu matasa biyu tare da Hamza a nan kusa da motar Hamza suna hira suna ta ƙyaƙyata dariya. Ɗayan gajere ne baƙi sai dai kalar fatarsa ta haska tamkar dai na 'ya'yan hutu. Ba shi da wani kyau na a zo a gani, yayin da ɗayan kuwa ya kasance dogo ne yana da ɗan haske. Sannan ya kama matuƙa da Raliya, ba za su wuce 30 da wani abu ba. Kansu ga wani ɗan iskan aski na 'ya'yan duniya. Karkashir sun matsa cikin ƙananan kaya waɗanda iyakacin su gwiwa. Na ɗauke kaina kamar ban gansu ba, zan shiga gida. Tsawar da Hamza ya doka min ce ta ruɗar da tunanina, na dube shi.
Jajayen idanuwan sai shiga zare min, ya ce na je, ba musu na isa, jiki na rawa. Don ubanki baki iya gaisar da mutane ba ne? Ko baki ga Nura da Usman ba ne? Kina ɗaukar sabare ne? To don ubanki sun fi ki matsayi a gidan nan. Jan abin da ya ce na zumburo baki. A gani na rainin hankali ne a ce wani ya fi ni alhali gidan ubana ne. Na ji an kai min hauri da kafa a baki. Nura ne gajeren ciki ya zaro min ido. Barta yaya Hamza, ashe har wannan lokacin wannan ƴar iska yarinya bata nutsu ba? Tun tana ƴar bacika take tsola tsiya a gidan nan. To don ubanki tunda muka dawo garin nan ke da gyatumarki za ku magantu. Tashi ki bar nan. Ya raka min tsawa. Da gudu na ciki cikin ihun kuka. A falo na zube ina ta bori, Kulu da mama suka fito suna tambayar ko lafiya? Ya Abdullah kuwa baya nan, yana tare da abokanansa na unguwa suna bal. Na shaida musu abin da ya faru, mama ta ja tsaki. Allah ya kyauta. Daga haka ta yi gaba, bata damu ta wanke min jinin da ke daga daga bakina ba. Kulu ta kama ni muka yi banɗaki, ta wanke min bakina tsaf, sannan ta sanya ni sauya kayan kasancewar sun ɓaci da jini. Result ɗin Nura da Usman ba wani kyau suka yi ba. Tun dawo su ma banda yawo da suka sanya a gaba abin da suke yi. Ga 'yan matan da suke yi wa ɓarna na naira. Bayan bautar ƙasar su, Raliya ta sanya Abba ya nemo musu aikin yi, sai dai babu wanda aka dace da samarwa. A ƙarshe ta ce ya ba su jari, nan ya ba su kuɗaɗe da yawa don su sana'a ko dai kasuwanci. Sai dai babu wanda ya wani yunƙuri, ƙarshe ma mota suka siya kowanne da tasa. Rayuwarsu ta baya sai abin da ya ƙaru, neman mata kamar me, don hatta shaye-shaye sukan taɓa. Mama ta sha gargaɗi na akan kar na kuskura ko da wasa na dinga shiga sashen su. Babu ruwana da su, na ji gargaɗinta sosai domin ni kaina ina jin haushin su. A duniya babu wanda na tsana bayan Abba sai su. Tsakanin Mama da Abba kuwa har ta manta rabon da Abba ya zauna kusa da ita su hira cikin nishaɗi, har ma ta nemi shawararsa ko kuma ya nemi shawararta akan wani aiki nasa. Ko kuma ya ma sanar mata da wani abu da ya yanke niyyar yi ko kuma ya yi. Zuwa lokacin Mama ba ta da damuwa idan da sabo ta riga ta saba, domin kuwa abin har gaba yake yi. Na taƙaice maka dai, ya zama na Abba ko girkin Mama baya ci. Mama ba ta da kwana a gidan, ƙiyayyarsa gare ta tamkar ana ƙara ta ne. Domin hana kawo abincin ta sashen sa yayi, ya ce ta yi zamanta a nata sashen, idan yana da buƙatar ta ai ya san inda take, amma ita ya lura ta fiye ƙorafi da kan abin da aka yi mata wanda bai kai ya kawo ba. Tun ina zuwa sashen Abba da kaina, duk da kwabar da Mama take har na zo na daina domin ko kallo ban ishe shi ba. Zafi ya haɗe wa Mamma, gashi ita ba sarka ba balle ta kai ƙara, don tun Abba yana ƙarami mahaifiyarsa ta rasu. Shi kaɗai ne a wurin mahaifiyarsa, a hannun mahaifiyar Alhaji Nasir, uwar gidan Alhaji Marigayi Waziri Ma'aruf, wato mahaifinsu Abba ya tashi. Ita ce komai nasa kafin ita ma ciwon suga ya ajalinta. Mahaifiyar Gwaggo Sare ita ce kaɗai tsohuwar da ta rage a matsayin matan Waziri, sai yaransa guda 15 cif. ‘Ya'ya 10 da na uwar gida ne, sai Abba cikon na 11, sannan ‘ya'yan amaryar Waziri. Uwar Gwaggo Sare ita ce mai yara huɗu. Ƙwarai dukkaninsu matan sun watsar da Mamma, hatta Gwaggo Sare mai kawo mata tsegumin auren Abba da zai yi a farko. Matar Waziri mai ce a yanzu Alhaji Nasir, Hajiya Hajara, ita ce suke mutunci sosai da Mamma domin shekarunta bai wuce na Mamman ba. Ita ce kuma ƙarama ta uku a matansa, ita ce mahaifiyar Juwairiya. Gaba ɗaya Mamma ta rame ta rasa menene yake mata daɗi. Abdallah shine mai rarrashinta, akwai sanda naje yana bata shawara ko dai za ta je Kazaure ta sanarwa da Malam. Domin lokacin bai zama limamin Juma'a ba, marigayi Malam Abubakar ne limamin. Ya Abdullah shine abokin shawararta, wasu lokutan yadda suka shaƙu ko ni da nake mace ba mai wannan shaƙuwar ba. Rayuwa na tafiya da daɗi babu daɗi sai da muka samu hutun watanni 3 na makarantar boko. Ina shirin shiga aji biyu, ya Abdullah ko zai shiga aji biyar, muka je ziyarar kakanninmu Kazaure. Yan uwan Mamma babu wanda bai firgita ganin yanayin da ta koma ba. Suka riƙa tambaya tana cewa babu komai. Malama haka ta faɗa mishi, a ƙarshe sai ta sanya mu a ɗaki ni da Abdullah tana kwaɓa mu akan kada mu sake mu gaya masa halin da take ciki. Ako bayan fitar ta ziyarar ‘yar uwarta na je na samu malam. Ina kuka na zayyane mishi komai ta yadda Mama ke rayuwa a gidan nan, dan har 'yan aikin Raliya sun fi ta muhimmanci a wurin Abba. Ga rashin kunya da yaran Raliya suke yi mata, babu mai ganin girmanta musamman ma manya. Malam ya fusata ainihin ya ce na bar kukan bar ta dawo. Ai kuma Mama tana dawowa na bar gidan da zamar leƙawa gidan ƙanwar Mamma, wato Gogo Nusaiba. Ranar na fuskanci wani irin ɓacin rai wanda ban taɓa tsammani daga Mamma ba, domin sai da ta share wasu lokuta ba ta yi min magana ba. Daga nan ba san abin da ta ce wa malam ba, ni na ga mun tarkata mun koma Kano. A haka muka ci gaba da fuskantar wannan rayuwa tsakanin fari da baƙi kafin baƙa ƙaddarar ta tarwatsa min rayuwa ta bayyana. Ma saurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.